Imam Shafi, Allah ya masa rahama, yake cewa da a ce ba a saukar da wani aya a cikin wato Alƙur'ani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wata sura a cikin Alƙur'ani ba sai suratul Asr, to da ta ishi mutane uzuri, ta ishi mutane wato hujja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama yanke wa mutane hujja da ita, ko da ita kaɗai ya saukar. Saboda me? Saboda Allah ya yi rantsuwa da zamani, ya yi rantsuwa da lokaci, cewa dukkanin ɗan adam a cikin asara yake in dai ba waɗanda suka yi imani ba, suka yi aiki nagari, suka yi wa juna wasiya da kyautatawa da gaskiya, suka yi wa juna wasiya da haƙuri. Waɗannan su ne waɗanda aka togace waɗanda ba sa cikin asara. Don haka haƙƙi ne, wajibi ne mu farka, mu daina wasa, mu daina bacci. Ba ce bacci wanda yake ya zama na larura, yau wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya saka mana. Allah yana cewa waja'alna laila libasa, Allah yana cewa waja'alna nawmakum subata. Akwai baccin da Allah ya riga ya rubuta dan adam shi zai yi, amma bacci na irin mutum ya farka, bacci ya ishe shi, amma ya farka ya ga to ni me zan yi, ba abin da zan yi, kawai sai ya mai da kai ya ci gaba da bacci. Ki sake farkawa an jima, ki duba ki gani a yanzu 11 ce, ko 11 ne zan yi ne, azumi fa ake, ba wani abu, ki sake mai da kanki. To ba ki da hankali. Waɗannan awoyin da suke wucewa ba za su dawo ba, ba za su maimaiti ba. Lokaci ne da za ki ribace shi, ki amfani da shi, domin baki sani ba, wataƙila ba zai sake maimaituwa a kanki ba. Idan ma da Ramadan ɗin zai sake dawowa kina raye, to na bana ne dai ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne ba? Ba zai sake ba, za a kuma cewa shekarar 1443 ba. In wata shekara ta zo sai dai a ce 1444 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To me kika yi a cikin wannan shekarar da ta wuce? Me kika shirya wanda zaki a cikin shekarar gobe? Wannan shine tunani. Da haka ƴan uwa, muna a wani lokaci mai tsada, shine Ramadan, da Allah madaukakin sarki ya wato sanya shi alkhairi ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana rurrubanya mana ladan ayyuka a cikinsa. Sannan Allah madaukakin sarki yana shelanta mana, yana wato sanarwa al'umma bayinsa akan cewa yana ‘yantawa daga wuta a cikin wannan wata dare da rana. Walillahi utaqa minan nari wa zalika fi kulli yawmin wa layla. Dare da rana Allah yana ‘yantawa, ma'ana dukkanin wata sa'a. Don haka a madadin ki rinka baccin da ba shi da amfani, sai ki tashi ki ribaci wannan lokaci da karatun Alƙur'ani da sallah ta nafila in lokacin ta farilla yayi ki yi, sannan da tarbiyyar yara idan ke uwa ce, sannan idan ke ya ta gari ce, ki yi amfani da wannan lokacin wajen taimakon mahaifiyarki ko wacce take riƙonki, domin me? Domin ki samu lada a cikin wannan wata da za a rurrubanya aiki. Mu yi duk wani abu da zai zama cewa Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi, mu kuma nisanci abin da ya hana, domin lokacin mu ya zamo mai amfani a gare mu. Idan ɗan adam ya je lahira zai yi nadama ko da ya yi aikin alkhairi. To ina ga kuma wanda bai yi aikin alkhairi ba, in ya ga lokacin sa ya tafi a kawai, me yayi? Bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa mana cewa kafofin ɗan adam ba za su zame ba, ba za su gushe ba gaba ga Allah subhanahu wataala har sai ya tambaye shi abubuwa guda biyar. Kusan abun mamaki, a cikin abubuwa biyar ɗin nan kusan duk suna shafan lokaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a tambaye shi rayuwarsa a me ya karar da ita, za a tambaye shi ƙuruciyarsa a me ya ƙarar da ita. Wani irin sharholiya kika yi, wata irin ƙungiya kika shiga, a ke ce a cikin kallon fina-finai tun kina kallo har yana burge ki, har ya baki sha'awa, har ki nemi ina ake yi, har kika kulla kaya, har kika guje wa iyayenki ko kika guje wa mariƙanki ko wani abu makamancin haka, kika tsallaka, kika dirga, kika tafi, kika faɗa can, kin zama naman farauta na Yahudawa da suke son dama su farauce 'ya'yan musulmai, sun raba su da tarbiyya irin ta addinin musulunci, su shashantar da su, su sa su ma wato yaran su zama shashashai na gaskiya waɗanda za su ƙarar da lokacinsu a aikin kawai. Sai sun gama tsufa sai su jifa da su, kamar yadda mai shan mangwaro yana gama shanya zaƙinsa me yake yi da ƙwallo? Sai ya jifa da shi.
Saboda haka ki san muhimmancin rayuwarki, ki san muhimmancin lokacinki, ki tsaye da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora miki, iyayenki suka yi tarbiyyarki a kansa, shine wannan rayuwar ta ilimi, wannan rayuwar wato ta addinin musulunci. Ita ce za ta amfane ki, ita ce za ta taimake ki, ita ce za ta zama riba a gare ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a tambaye shi a game da ƙuruciyarsa, akan me ya amfana, akan me ya karar da ita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kamari bace ta, igtanim khamsan qabla khams, ku ribaci abubuwa guda biyar tun kafin zuwan guda biyar. A ciki sai ya ƙirga ya ce wa shababika qabla haramika, ka ribaci albarkacin wato ƙuruciyarka da alkhairinta, ka yi amfani da wannan lokacin wajen yin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so yadda da shi kafin lokacin tsufa ya zo. Ashe ko da kina da rayuwa, akwai wani lokaci da zai zo ki rasa damar da kika rasa a can baya. Shi yasa aka ce lokaci shine mafi tsadar abu, saboda baya maimaituwa. Duk wani minti ɗaya idan ya tafi ya riga ya tafi, duk wata awa idan ta tafi ta riga ta tafi, duk wani yini idan ya tafi ya riga ya tafi, ba zai dawo ba, sai dai a ce na gobe ko na jibi ko wani abu makamancin haka. To don haka kada ki sakaci, kada kai sakaci, kada mu yi wasa da abin da ba a wasa da shi. Ɗan uwa, mu ribaci wannan lokacin, mu yi abin da Allah madaukakin sarki yake so ya kuma yadda da shi. Ko da wato kina ganin cewa kina da ƙuruciya, ba ki da tabbacin cewa za ki girma, kina da rayuwa. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. To don haka a ƙuruciyar taki ya kamata ki tsaya ki yi abin da Allah yake so. Domin me? Domin ko da alƙawari aka yi miki na rayuwa, inda misali a sa ana yi, alhanin ba wanda ya san gobe sai Allah. To ba ki da tabbacin cewa idan ta zo kina da lafiya, idan ta zo a zaki yin abin da kike yi. Ballantana ma ɗabi'a ta rayuwa tana nuna cewa abin da mutum yake da ƙuruciyarsa idan ya tsufa ba zai iya yin sa ba. Abubuwan da kika saba yi kina da ƙuruciya, in kika tsufa ba za ki iya yi ba. To me zai hana ba za ki na kirki ba? Wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki yake yi wa gamdakatar su kasance a ƙarƙashin al'arshinsa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Abubuwa guda uku masu arha a duniya, a lahira su suka fi komai tsada. Daga ciki akwai inuwa. A ranar alkiyama babu inuwa in ba ta al'arshi ba. A duniya ko inuwa ba za ta kirgu ba, akwai ta gini, akwai ta rumfa, akwai ta bishiya, akwai ta gashi nan lema ma sai mutum ya ɗauka ta masa inuwa. Amma a lahira kai da ka tashi hufatan uratan gurlan, babu sutura, babu takalmi, halitta ma ta dawo yadda take. Waye ba mutum lema wacce zai rufe kansa? Ini wannan sai ta al'arshi. Sannan ruwa, a duniya ruwa ba zai kirgu ba, akwai fiyo wata, akwai table wata, akwai swan wata, akwai gashi nan ruwa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu, akwai na bohol, akwai na rijiyoyi, akwai na kaza, ruwa iri iri. Allah madaukakin sarki ya rina mu a cikin ni'imominsa, ko ba haka ba ne ba ƴan uwa? Amma a ranar lahira ruwa sai wannan na alkausara, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya bashi adadin kofunan shan wannan ruwa adadin yawan taurarin da ke sama. Wa san adadin taurari banda mahaliccin su? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya sha ba shi ba sauran kishirwa. Za al'umma ta za su zo, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga mala'iku suna kore wasu, suna doke su da bulala, sai ya ce masu ummati ummati, ku bar su su zo su sha, al'ummata ne, al'ummata ne. Sai su ce qad baddalu qad gayyaru, su ta rabu da su, ai da ka tafi sun sauya sun canza, ba su akan bin tafarkin ka, ba su akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gayyar ta watse, an bi gayyar na ayya, an biya rima, an sha kiɗa, waccan ta tafi gala, waccan ta biyo yan fina-finai, waccan ta zama wato wata karan farautar Yahudawa ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. Wasu hanyoyi na ɓata waɗanda shaiɗan yake amfani da su wajen farauce mu, ya lalata wa al'umma rayuwa, ya ɓata maka lokaci, sannan ka zo ka yi nadama, ka yi asara ranar da ba za ta yi maka amfani ba, ranar da ko da ka zarge shi zai ce a'a ba ka da matsala, matsalar a gurin ka take. Allah madaukakin sarki yake wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaytan zai tashi huɗu ma waɗanda ya janjanyo suka bi shi, ya ce ku Allah fa ya muku alƙawarin gaskiya, shine cewa lokaci mai tsada ne, maza ku yi abin da zai amfane ku.
Wanda zai amfane ku a ranar lahira. Ku shuka alkhairi a duniya don ku zo ku tsince shi a lahira ta hanyar yin amfani da lokaci akan yin abin da ya dace. Amma ni na zo na muku alkawari na rudi, na kuma wato saba muku alkawari. Shaidan zai ce to amma kuma ko akwai fa wani abu, ma ana bi musrifukum wa ma antum bi musrikhiya, ko ba ku isa ku zarge ni ba, ko kamar yadda ni ma ba zan ce ba. Wato dama zuciyoyinku suna son tsiya, shi yasa da aka kiran ku sai kuka bi. Me yasa da aka turo ku islamiya, me yasa ita ta daure ta tafi, ta je ta zauna aji, ta yi haƙuri, ta sa kai, ta yi hadda, ta rinka maimaita, wata sai da ta yi sau 100 sannan ayar ta zauna, amma bata gudu ba. Ke kuma me yasa kika tafi gurin wata uwar ɗaki, wata shashasha, wata ballagaza, wata wacce bata san mutuncin da darajar lokaci ba, ta sa muku kallo, ta aka sa miki kalkal na Hausa, aka sa miki na Iba, aka sa miki na Yoruba, ai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ba a fatan makoma ya zo ya zama ɗaya. Allah ka tsare mu. Ta saka miki kika yi ta kalla, har aka sa abin ka sa miki na waje ma, kina ta kallo, kina ganin wani abin sha'awa ne. To me kika kulla? A ƙarshe za ki ga baki kulla komai ba. Ita kuma wannan da take karatu za ki ga ta kulla wani abu, domin karatu alkhairi ne. Saboda haka shedan idan ya faroto waɗansu har sai ya musu gori, ya gaya musu cewa ai dama kuna son barna ne, dan haka da na kira ku sai ku ka banza da lokacin ku, kuka nuna ba shi da amfani, kuka biye min. To duk wanda ya biye rima ko yau ya sha kiɗa, ma'ana yau zai sha kuɗarsa a cikin wannan wuta. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ku zargi kawunan ku, kan ku zarge ni. Saboda haka kafin wannan ranar, kafin a zo a yi fargar jaji, kowa ya farka, kowa ya farka. Abinda malaman nan suke gaya mana, suke karanta mana, wallahi shine abin da za mu yi riko da shi. Saboda me? Saboda su ne magadan annabawa. Allah madaukakin sarki ya aiko da manzanni don su shiryar da al'umma. Su kuma manzanni sun bar wannan amana a hannun malamai. Su kuma malamai sun ɗauki dama sun zo suna karantar da al'umma. A daidai lokacin da wasu suka damu da wasu abubuwa na rayuwa, su kuma suka haƙura, suka tsaya suka yi karatu, suka zo suna isar da wannan saƙo. To kada mu baɗa musu ƙasa a ido. Akwai mu ma ranar da za mu zo mu yi nadama idan ba mu ji ba. Allah ka tsare mu da yin nadama. Mu tsaya mu yi karatu, kada a gudu a karatu. Yara, muna da lokaci, kada a gudu a karatu. Mu fahimci abin da ake karantar da mu, mu yi aiki da abin da ake karantar da mu, mu yi tarbiyya irin tarbiyya ta addinin musulunci. Iyayenmu suna ɗora mu akan daidai, mu tsaya mu yi abin da iyayenmu suke ɗora mu. Malamanmu suna karanta mana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so da wanda baya so. Mu aikata abin da Allah yake so, mu nisanci wanda baya so. Idan mun tsinci kanmu a gidajen aure, mu yi haƙuri da rayuwar aure, mu bi mazaje, mu yi haƙuri kamar yadda iyayenmu su ma suka yi haƙuri. Ba a tona ɓaure wai idan ana, ba a tona cikin ɓaure idan ana ci. Yanda kika ga wato baba ki ta yi haƙuri ta haife ku kuku 5, 7, 10, to ke ma haka ake so ki daure ki yi haƙuri da irin taki jarrabawar, ta irin taki, ta irin naki zamanin, na irin naki lokacin. Kada mu rinka zagin zamani muna cewa ai wannan zamanin kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah yana cewa dan adam yana zagin zamani, wa ana dahar wa ana zaman. Allah ya ce ni ne zamani, ni ne lokaci. Dan Allah madaukakin sarki shine yake juya lokaci, shine yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah shine yake jujjuya zamani. Ko Allah madaukakin sarki shine yake fitar da dare daga cikin wuni, sannan kuma yake fitar da wuni daga cikin dare. Shine lokaci din. Ba za ki sanya akai ba kawai sai ki ga rana ta faɗi, ba za ki sanya akai ba sai ki ga dare ya shigo, ba za ki sanya akai ba sai ki ga alfijir ya keto. In baki shirya ba, baki tashi yin wani abin arziki ba, kan ai haka ai haka azhar ta yi, kan ai haka ai haka la'asar ta yi, an jima magariba ta yi, an jima isha ta yi, wani daren ya sake zuwa. Haka za ki zauna ba za ki aikata alkhairi ba. Haka za ki zauna ba za ki kulla wata dabara ba. Haka za ki zauna ba za ki wani aiki na gari ba. Amsa shine a'a, ba haka za mu zauna ba. Wajibi ne mu farka, wajibi ne mu tashi, musamman ma da yake mun san cewa a duniyan nan ake yin aikin, kuma musamman ma dai saboda mun san cewa ba za a dawo mana ba. Lau anna lana karra, ba a juyowa, ba a dawowa. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Baki taba ganin wani ya mutu ya dawo ko ba haka ba ne ba? Baki taba ganin wani an kai shi kabari aka ce an je an tono shi saboda wato ya yo waya ya ce ai gashi ya farfado. Duk wanda aka saka shi aka rufe shi kenan. Tana mana ɗauki daidai, rayuwa tana ƙarewa, mutuwa tana bi a kanmu. To kowa haka zai tsinci kanshi, kuma kowa a kabarinsa za a saka shi, kuma ko an saka ku dubu a cikin kabari, kowa aikin sa ne, aikin sa ne da i a wannan lokaci da ya tsaya ya ribata ko kuma ya bari ya asarar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa idan aka kawo mutum cikin kabari, wato idan mutum ya mutu, Kuna ji ko? Sai mala'ikun da za su zo kan shi su dira a gare shi, alhanin waɗanda suka binne shi na daga mutane ba su gama ficewa daga makabarta ba, hatta takun takalmi yana jin takun takalminsu. Sai su tambaye shi, sai a nuna masa suran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma tare da cewa ba lalle yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, amma saboda shi wato musulmi ne, yayi aiki na gari, in aka tambaye shi sai ya faɗa ya ce ina shaidawa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. To wannan shine wanda Allah ya tabbatar da harshensa. Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Duk wanda ya imani, ya tsaya ya karanta tauhidi, ya aiki da tauhidi, ya koyi karatun alqur'ani, ya aiki da karatun alqur'ani, ya nemi sanin addini, ya aiki da shari'a, ya nisanci dukkanin abin da aka hana, to wannan ya rabauta, namiji yake ko mace, Allah ba zai tauye masa ba. Dan haka ko yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ya zo bayan shekara 1000 da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa gamdakatar din ya amsa tambaya, saboda shi musulmi ne. Domin Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga dukkanin al'umma ne. Da a ce iya na lokacinsa ne, iya na zamaninsa ne, shekara 1000 da wani abu, kun ga da bai zo gare mu ba. Amma duk duniyar nan, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, gaba ɗayan mutane Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zuwa gare su. Saboda haka in dai mutum ya yi aiki na garbewar Allah, kin yi wa iyaye biyayya, kin yi wa miji biyayya, kin kyautata wato sada zumunci, kin yi amana, dama ba a magana tauhidi, ke alhamdulillah kin yi wato imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, karatun da aka yi muku bai zama dakon kaya kawai kika yi ba, kin san Allah, kin san annabi, kin san addini, kin yi aiki da abin da suke koyarwa, wannan karatun yake koyarwa. Don haka babu ke babu batun shirka, ba ke ba batun bokanci, ba ke ba batun watsewa. Wallahi ana saka ki a cikin kabari sai Allah ya tabbatar miki da harshen ki, sai ki iya ba da amsa. Allah ka tabbatar da harasan mu. Amma idan mutum ya banzatar da lokacinsa, ke ce kwado, ke ce caca, ke ce ludo, ke ce gala, ke ce kowace sharholiya, ke ce mai yi wa iyaye munafunci, a tura ki makaranta ki fita da hijabi kirif kirif, wata kilma har da niƙabi, in kin fita kin je gidan wata tabizaran ƙawa, wadda ƙawa ku baki ɗauki ta kirki ba, hallakar da ke za ta yi. Kin naɗe hijabi, kin ɗauki mayafi, kun tafi fati, kun je na yamma, kun je na dare, kun je na wane ne. Wannan ba ta ba hanya ba ce, wannan ba abin arziki ba ne ba. Sannan sallah bata dame ki ba, kin tozarta abin da shine mafi girma a wajen ibada. Ta a ibada babu mafi girma kamar sallah. Baki tsaya kin karanta ba, ballantana ki koya, baki san muhimmancin lokacinta ba, baki san sharuɗanta ba, baki san abin da take wato koyarwa, baki san haske da sanyi da nutsuwar da ake ji idan an yi sallah ba, saboda baki koya ba, baki aikata ba. To in aka je aka kai ki, bar ganin cewa wai kina amsa ke yar musulma ce, an ce mutum ba zai iya amsa wannan tambayar ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya kasance kafiri ko munafiki, a ma'anar hadisi sai mutum ya ce ah ah, ma'ana kai ihu, kai kwarmato, kowa zai ji a cikin wato halittun Allah, banda wato mu dan adam, mu ne ba za mu ji ba. Sai mutum ya ce aqulu ma yaqulu fihi nas, abin da mutane suke faɗe shi nake faɗe. Sai mala'iku su ce la daraita wa la talaita, ba a karanta ba dama ba za a sani ba. Ashe kin ga rashin zuwa makaranta illa ne. Ashe rashin ƙarar da rayuwa akan wato neman ilimi da koyon addini illa ne. Saboda me? Saboda gashi an zo lahira an miki tambaya guda ɗaya. Nan a duniya kina takama ai kin san kaza, ai kin san kaza. Abubuwan da kika sani din ba na addini ba ne ba, na addini su ne a gaba. Ki fara neman sanin addini, ki fara sanin abin da zaki kuɓuta, sannan kowane ilimi sai ya biyo bayan wannan. Amma kika fifita, kamar yadda Allah ya ce kuke fifita rayuwar duniya akan ta lahira, kika zama ba ma kya so ki ji an miki maganar lahira, magana ta ilimi ba kya ji an yi magana, to su ko addini, su ko me yanzu, yanzu za ta zo, yanzu kaza kaza kaza. Wai ke ce ma wai kika zama ke yar musulmi, jikar musulmi, wai ke ce wai kika zama wai kina kyamar a yi magana ta addinin musulunci. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala wanda baya zalunci, idan ya karɓi rayuwarki to duk makomako da ya kai ki, ke kika kai kanki. Saboda haka za a zo a tambayi mutum irin wannan wanda ya sakaci, wanda bai yi abin da aka sako shi duniyar nan domin sa ba.
Sai ya kama cewa ai shi bai iya ba, ai shi bai sani ba, abinda mutane suke faɗe shi take faɗe. Sai su ce la daraita wala talaita, baka sani ba saboda baka karanta ba. Daga nan za a fara wato azabta ka, daga nan za a hudo maka wata ni'ima ka ganta, mutum ya zabura ya ji kamar zai je, sai a ce wane kai da ka amsa wannan tambayar, in mace ce wace ke da kin amsa wannan tambayar. Sai a hudo ta cikin kabarinsa, sai ya ga wata azaba, sai ya zabura, a ce ai ba za ka gudu ba, ta shigo gare ka kenan. Mala'ikun nan suna ficewa, sai mutum ya ga wani mummunan abokin zama, mummunan abokin zama. Dan Allah ki kaddara yanzu da kwanciya kika yi, kin sha ruwa, kin yi sallar ashan misali, kin kwanta, sai kika yi mafarki kin ga wani gabjejen ƙato baƙiƙirin da shi, ba kya iya gano fuskar shi, ta kere rufin ɗakin ku, baƙiƙirin da shi babu fasali. Kina farkawa ya ba sai neman tsari ba, ba sai addu'a ba, saki ji kina jin tsoro. To wannan abin da mafarki ne, wata shedan ne ma ya nuna miki wannan dan ya firgita ki. In kika azkar din da manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan mutum ya mummunan mafarki, in ya farka ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani mummuna, ya yi tofi a hagunsa, sannan kuma ya juya daga ɓangaren da yake kwance, ko ya tashi ya yi alwala ya sallah, kuma ya shiru da bakinsa. Ba za ki zo aji kina cewa wai to ni jiya da ne wani mafarkin wani bakin maciji ko kaza kaza, ba za ki wannan ba, ki shiru kan ki faɗa, kada wata ta fassara miki abin ya cutar da ki. Ba a faɗan mummunan mafarki. To in kika yi wannan kin kuɓuta. To ya kike tsammani idan a cikin kabari ne? Waye zai fito daga cikin kabari? Ba wanda yake fitowa daga cikin kabari, yan uwa. In ka shiga ka shiga kenan. Sai ya ce shine mummunan aikinka da ka kasance kake yi a duniya. Ni ne sakamakon rashin kunya da kike yi wa uwa da uba. Ni ne sakamakon gujewa da kika yi na karatu da aka kai ki, kike ganin cewa ke kin yi nisa a higher institution, saboda haka Qur'ani da ke da shi bai bai. To dan haka yau kuma da ke da wannan mai aiki naki zaman daram daƙau. Wannan abokin zaman naki aikin ki ne mummuna. Yace ana amalu, ni aikinka ne asayi mummuna wanda ka kasance kana yi a duniya. Da haka ƴan uwa, wannan ranar za ta zo, ko dai ta zo mai abin kirki ya ga abin kirki, ya ga abokin zamansa a cikin kyakkyawar kamanni, ya ce masa ai ni ne kyakkyawan aikinka da ka kasance kana yi, kuma ni ne zan kasance tare da kai har zuwa wato lokacin da za a yi busa ƙaho sanda kowa da kowa zai fito. Kuma ko ku dubu aka zuba ku a cikin kabari, baki san na kowa ba, naki kika sani. Bar ganin wasu a ce ko an yi haɗarin gobara ko an yi haɗari ba iya gane gawa ba, an yayyafa musu ruwa saboda yadda haɗarin ya kasance, la kaddara Allah kaka jarrabe mu. An zo an zuba su kawai a cikin kabari, an rufe su. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da kowa, ko da sun haɗe sun zama kaman gari ne. Domin ko a duniya Allah ya gwada mana, a daidai lokacin da wani ya zo zai wuce, sai ga wata alƙarya, duk wato alƙaryar nan ta ƙone, an kayar da gidajenta, wani ma ko gurbin gidan baka gani. Sai ya ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Ya ce ko yaushe Allah zai tayar da wannan alƙarya bayan wannan wato irin rugurguzau da aka yi mata? Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asa. Allah ya gwada masa zai kashe shi shekara 100 sannan ya tashe shi. Sannan aka tambaye shi kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Yace na yi rabin yini ko yini ɗaya. Qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wal naj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al'uzami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Tun a duniya Allah ya nuna mana, ya gwada mana, duk gashi ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Allah shine mafi gaskiyar magana, cewa a wani lokaci ya wato rasar da waɗansu, kuma ya nuna aya akan cewa shi mai iko ne akan ya farar da wata sabuwar rayuwa. Nan da nan aka nuna shi wannan wato bawan Allah ga yadda a gurin da ya duba shi bai ma ga jakin nasa ba, amma kan ai haka ai haka ya ga wani yiwu a cikin iska. Nan da nan sai gashi wato da ƙasusuwa da ɓargo da jini da fata da wani duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta a jikin jakin nan sai da ya dawo, kuma Allah ya busa masa rai ya tashi. Ga kuma abincin da yake hannunsa ko ruɓewa bai ba, dan Allah ya nuna masa a cewa shi mai iko ne akan dukkan komai. To dan haka musulmi ya riga ya yi imani da mutuwa. Ke wanda ba musulmi ba ma ya san za a mutu. Me zai je itaran ne bai yi imani da shi ba. Abubuwan da za a yi a ranar alkiyama shine bai imani da shi ba, amma ƙarya kafiri ya ce bai san ana mutuwa ba.
Tunda ana mutuwa suna gani, su ma nasu suna mutuwa. Mutuwa bata tsaya akan musulmi ko akan wani nagari ba, kowa yana mutuwa, ko ba haka bane ba? Mutane suna mutuwa, aljanu suna mutuwa, dabbobi suna mutuwa, kwari suna mutuwa. Don haka ɗabi'a ta nuna mutuwa gaskiya ce. Allah kuma mai iko ne akan ya sake rayar da matattu bayan sun mutu, kamar yadda yake rayar da wato tsirrai bacin da ta ƙasa ta kasance wato a bushe, babu wani alamun tsiro a kanta. Saboda haka wannan rayuwar da Allah madaukakin sarki ya bamu yan uwa ta zuwan dare da wuni da wato yau da gobe da jibi, manyan zunubai. Su kuma manyan manyan zunubai ba wai wasu abubuwa ne kamar aljanu da ba a ganin su ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana a cikin Alkur'ani ma duk sun zazo. Mafi girman zunubi shine shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kada wadda ta yadda wato ta barar da karatunta, ta ajiye abin da ta sani na addini saboda wata musiba, saboda wata jarrabawa. Wallahi kika zo kina bin yan tsubbu, bokaye, masu duba, waye-waye, lokacin ma kankani ne, ba za su kula miki komai ba, za ki tsinci kanki kin mutu. Shikenan an yi asarar nan, an yi asarar can, Allah ya kiyaye. To kada mu yi wannan, mu yi ƙoƙari mu ɗaura ɗamarar aikin alkhairin da za mu je da shi gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Mun nisanci manya-manyan zunubai, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana ƙananan, kamar yadda ya faɗa ya ce yana yafewa waɗanda suka nisanci manya-manyan zunubai sai 'yan ƙanana. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci as-sab'ul mubiqat, wasu manya-manyan laifuka bakwai. Abin ne kika ga ana abun bokanci, ki kashi ki ɗauke kanki. Dama an ba ma shashasha ba, yanzu dan Allah wace ce wai take da lokacin kallon fina-finai? Ku bani labari. A lokacin da wato ilimi yake burin ƙasa, a lokacin da kowa yake nema ya samu rabon shi, a lokacin da in baki da gaske ba ƴaƴan cikinki da jikokinki za su zo su yi miki fintin kau, amma ke ki zauna ki ɓata lokacin ki wai kina kallon fina-finai, to yaushe za ki shirya wa karatu? Mu nisanci waɗannan abubuwan bayan Allah, domin mafi akasarin yaran da suka lalace suka tafi suka shiga harkar fina-finai, wallahi in kika hira da fiye da rabin su daga harkar kallo ne. Daga kallo abin ya fara ba su sha'awa, daga nan sai suka biye ma waɗannan shashashan suka shiga cikin su. To ku yi ƙoƙari ku nisanci waɗannan abubuwan, ku shagaltar da lokacinku da aikin alkhairi. Shin idan kallo kike so ki, ba ga abubuwan wa'azi nan ba, ba ga abubuwa na ilmin nan ba. Yanzu ilimi nawa aka fassara, aka yi bidiyo, ai malami yana koyarwa. Ba ma lalle wato sai ilimi na addini ba, har ilimin da zai amfane mu a rayuwar duniya duka an yi. Wannan yana da kyau kuma ya fi amfani akan kallon fina-finan tatsuniyoyin mutanen da da na yanzu. Ke ki saka fim ɗin namun daji a gaban ki kina kalla, kina ganin halittun Allah tabaraka wa ta'ala. Haza khalqullah fa aruni madha khalaqa allazina min duni. Ya fiye miki alkhairi saboda ki kalli waɗannan fina-finan da za su sa miki ƙarya, su sa miki guri, su saka miki tunani, ki fara rena ɗakin ki, ki rena kafet ɗinki, ki rena kujerunki, ki riƙa ganin cewa babanki ma bai wata gwaninta ba, ki riƙa ganin wato babanki bata kulla komai ba, me aka yi miki nema, mijin naki shi ma ki rena shi, wani abu makamancin haka. Kuma daga nan sai kowane irin laifi ki iya aikata shi, saboda daga lokacin da ka rena ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala, to daga lokacin da mutum ya fara sakwarkwacewa. Saboda haka kan mi wa Allah butulci. Ko me Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu kaɗan da babba, mu gode masa kuma mu riƙe abin da daraja da ƙima, sannan kuma mu yi amfani da lokacinmu wajen yin abin da zai amfane mu duniyarmu da lahira. Musulmi ko bacci zai kwanta, ya kwanta da addu'a. Idan ya farka, ya kwanta da ya tashi da addu'a. Idan ya tashi a yininsa, ya kullace a cikin ransa cewa zai yi ayyukan alkhairi ne, ba zai yi ayyukan sharri ba, ya nemi taimakon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar mana azkar din da muka tashi muke cewa asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi inni as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da. Dan kar ki zama cikin sakarkarin da yinin zai zo baki kulla komai a cikin su ba. Lokacin ki ya wuce ya ƙare a kawai, a zo ana tambaya ki me kika kulla, ki ce baki sani ba.
Sai kuma waɗanda suka yi aikin alkhairi su zo su yi ta wucewa fiyu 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 a gabanki, kina ta kuka, kuka ba zai yi amfani ba. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace a ranar alkiyama duk wanda ya haƙuri ya ƙarar da lokacinsa a wajen wato koyon karatun alƙur'ani har ya gwanance, ya zamo goga, ya zamo gangaran, ya zamo gwani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace abinda Allah zai masa, zai hada shi da manya-manyan mala'iku, almahir bil qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alquran wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqu lahu ajran. Wanda duk yayi haƙuri, ya daure, ya dage, ya koyi karatun alqur'ani daidai har ya gwanance, Allah zai wato martaba shi da hada shi da mala'iku manya-manya a ranar alkiyama. Ga kujerarki ga tasu, ayyau ko ta aka ga kujerarki ga ta first lady, to in Allah ya soya da ke kin zama a barkallo, ko ba haka bane ba? Kuma za ki rika jin daɗi sama da a ce kawai an aje ki, an ce ba ma za ki shigo ba, ki zama cikin irin waɗanda ake haka nan da kan kuma sa mutane za su wuce. Kun san wani lokacin su ma mutane akwai wuce gona da iri, wai mutum ya zo wai amma a rika bankaɗe shi ana wai kuma za mutane za su wuce. To wanda kake turewa shi ya sunan shi? Shi ma mutum ne, ko ba haka ba? To misali ina so nuna muku matsayi da martaba mai karatun alkur'ani, ke ba za ki so ki zama cikin irin wannan ba? Hakan nan wanda ya daure din ma bai iya ba, amma yana ta koya, yana ta koya gwargwadon iko, saboda wata kilba ki a rayuwarki ba, amma yanzu kin ji cewa ai ba a makara a karatu, da tsufanki ko da dattijan takanki kika ci gaba kina ko da iya tabbaci da abi lahabi wa tab kika tsaya, Allah madaukakin sarki zai baki lada bi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kina karatun alqur'ani yana baki wahala, ladan karatun da kuma ladan baki gudu bakin daurewa wahalar, Allah zai baki wannan ladan. To wanda bai yi ba fa, shi ba a faɗi a bakin komai yake ba. Saboda haka lokaci yana da matuƙar muhimmanci yan uwa, mu yi amfani da lokaci wajen karatu, mu yi amfani da lokaci wajen aiki, sada zumunci, yin amana, kyautata wa juna, tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyyar zamantakewa da miji, tarbiyyar zamantakewa da makwabta, koyar da aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki dama yana gaya mana duk wani taro in ba abu uku za a cikinsa ba, to taron nan bai zama wani taro wanda yake mai alkhairi ba. La khaira fi kathir min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Saboda haka kowa ta duba ta gani a cikin wannan lokaci yanzu da muke ciki na Ramadan, me za ta kulla domin ta samu wannan daraja da ɗaukakar da Allah madaukakin sarki zai yi na rahama ga wasu, da 'yantawar da yake wa wasu, da nesanta su daga wuta ya shigar da su cikin aljanna. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce amin ga addu'ar mala'ika da ya ce Allah ya tsine ma mutumin da Ramadan ya zo ya barbaɗar da lokacinsa bai aikin alkhairin da Allah zai karɓa ya masa rahama ba. Ku ji ba saboda muhimmancin lokaci yan uwa, kar ku taɓar da shi ba ku yi wani aiki da kuke fatan Allah madaukakin sarki ya dube shi ya karɓe shi da rahamar sarjin kansa ya mana rahama ba. Allah kai mana rahama. Sannan idan sallah ta zo, ina mana nasiha da ni kaina da ku, kar mu tattara duk wannan abin da Allah madaukakin sarki yake cewa wato la'allakum tattaqun, domin mu samu wato tsoron Allah, ya zama na cewa a iya kwana 29 ko 30 ga Ramadan ne ranar sallah a fara sheke aya. Dama kin cire hijabi kin aje, kin fito da gashi, kin fito da jiki, kin yi wani abu makamancin haka, kin tafi gala, kin tafi stadium, kin tafi inda ake ɗauko wani ɗan asharar laye yayi sharholiya, ke ma yar sharholiya ce. Kada ki wannan. Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazalaha min ba'd quwwatin ankasa. Kar ku zama irin waɗanda wato bayan sun kulla abin arziki, an san irin yadda wahalar yin murjin zare, irin iyaye da kakanni can na da yadda suke kada zare, an san irin wahalar da suke sha kafin auduga a cire mata wannan angurya, sannan a zo a murza ta da alli, sannan a rinka haɗa sa a jikin wannan wato abin nan tsinken mazari da wannan tsinken mazari, a rinka murza a har ya koma zare, sannan an gama a ɗauka a bayar a kai kasuwa a siyar. Yana da wahala, sai mai juriya ne zai yi. To kada mutum ya zama kamar haka, bacin ya gama wannan wahala sai kuma ya zo ya rinka warware zaren a kawai Ba tare da ya bayar an siyar masa ko ya mora ko ya yi wani abu ba. Wato misali Allah yake buga mana kamar mutumin da zai ribaci Ramadan da ayyukan alkhairi, amma bayan Ramadan sai ya zubar, sai ya koma irin gidan jiya ko ma wata ya fi jiya. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu, ka sa mu cikin masu damuwa da lokacin mu, mu yi aiki da shi, mu amfana da shi, ya zama sanadin tsiran mu ranar alkiyama. Allah ka sa ba za mu taɓe ba, Allah ka sa ba za mu zama cikin waɗanda suke asarar lokacin su ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambayoyi guda biyu insha Allah za mu karanta wa malama. Mai tambaya ta farko ta ce da Allah shin dole ne idan za ka yi sujudu tilawa sai kana da alwala, kana da tsarki, kana sanye da hijabi, sannan kana fuskantar alƙibla? Da Allah ƙara mana bayani akan sujjada.
To an fi son dai idan mutum zai yi karatun Alƙur'ani ya zama yana da tsarki, yana da alwala, ta yanda wato zai daɗa samun ladan wannan karatun Alƙur'ani ɗin da yake yi. Amma tun da ya zo akan cewar idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya zo gurin da ake yin sujjada zai yi sujjada ɗin nan, to in ya zama na akwai wata larurar ta sa ba shi da alwala kuma yana karatun Alƙur'ani sai ya yi, domin ita ba sujjada ce ta cikin sallah ba, ballantana a ce sai da tsarki lalle mutum zai yi ta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani.
Wannan kuma ta ce da Allah malama idan mutum ne ya je shi asibiti gaida marar lafiya, baya mishi addu'a zai iya tsayawa ya yi wa kanshi addu'a a wannan wajen?
Ana so mutum idan wani ba shi da lafiya in ya ziyarce shi ya masa addu'a, musamman dai addu'ar Allah ya ba shi lafiya. Sannan ana so shi ma ya rubaci wannan daidai lokacin, idan mutumin da ba shi da lafiyan zai iya ya ce shi ma ya masa addu'a, domin addu'o'in marasa lafiya ana karɓawa. Don haka in mutum ya yi wa wani addu'a kuma shi ma sai ya yi tasa, ai ba laifi ba ne ba. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani.
Assalamu alaikum. Ta ce menene hukuncin macen da ta yi planning, family planning kenan, sai jinin ya zarce mata kuma ta san asalin kwanakin jininta, shin wannan ƙarin jinin menene hukuncin shi? Kwanakin da ya ƙaru.
To wannan jinin da ya ƙaru na sababin fulanin ɗin da ta yi ne shine ya rikirkita mata tsarin jininta akan yadda ɗabi'arsa take. Saboda haka tunda ita tana iya mayyazewa ta gane jinin hailata, sai ta yi amfani da kwanakin al'adarta, a su ne za ta bar duk abin da jinin haila yake hanawa, sauran kuma sai ta yi wanka ta yi ibadarta. Ba kuma laifi za ta iya zuwa ta nemi magani don abun nata ya daidaita. Allah kuma shine mafi sani.
Sai na ƙarshen ba tambaya ba ne, addu'a ne. Ta ce malaman ina neman addu'a Allah ya shiri ƙanina, Allah ya bashi sana'a nagari, Allah ya karya sihirin sata da yake jikin shi.
To muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'o'in mu da na sauran yan uwa da suka halarta da sauran al'ummar musulmai a duk inda suke buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Abinda muke nema kuma babu alkhairi a ciki, Allah shine mafi sani, to Allah ya canza mana waɗannan da abin da ya fi alkhairi. Allah ya yafe kurakuran mu.
Wai tana tambaya ne malama wai kin fara karanto wani hadisi mai abubuwa guda bakwai, to ba ki karasa ba.
Eh to dama an ce yawan magana yana mantar da kai sashinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙirga sahabbai cewa al-ishraku billah, shirka da Allah, sannan sai kisan rai, qatalin nafsin lati harrama Allah, duk ran da Allah Tabaraka wa ta'ala bai da a kashe ta ba. Dama kuma rai uku ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kashe, la yahillu dami imri'in muslimin illa bi ihda salasin.
Sai ya ce as-sayyibu zani wan nafsi bin nafsi wat tariku lidinihi. Kuma ko waɗannan guda uku ba fa wai ku jama'a rututuwa ne za ku kashe su ba. Idan mutum ya fita daga addini, ko kuma wanda ya taɓa aure ya zina, ko kuma wato wanda ya kashe rai, to ba fa kai ne zaka zo ka ɗauki hukunci a kansa ba, hukuma ce za ta ɗauki hukunci a kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da kisan rai, ashe ba ƙaramin bala'i da musiba waɗannan mutanen masu fashi da 'yan bandits da 'yan kidnappers da sauran dukkanin wasu maɓarnata, 'yan Boko Haram ne ko 'yan tatsi ne ko ma 'yan menene, Allah ya san su, ya san abin da suke. Duk wanda suka salwantar da ransa, Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da wannan abun ba, za su amsa. Kuma sun yi aikata wato ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da su ma shine sanadin halakarsu. Yanzu mu yi ta'addu'a, za ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki zai mana maganin waɗannan azzalumai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa qazfil mu'minatil ghafilat. Haka kawai mutum bai ji ba bai gani ba, yana yawo da hijabi ko tana yawo da hijabi, sai wata ta kalle ta tace in ga suna ana ne yawo buku buku da hijabi, waɗannan masu hijabi Allah kaɗai san abin da suke yi. To kin ga wannan jirwaye ne da kaman wanka, wata ta ji cewa wani abu ake, wani abu suke yi na barna, musamman idan tana nufin ta danganta barna na zina a tare da su. To wannan wato yana cikin abin da yake hallakarwa. Kun ga kissar abin da aka yi na Aisha, Allah ya yarda da ita, ya ishe mu misali lokacin da Hamnatu da Hassan da wani suka shiga cikin magana, sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa aka musu bulala 80 80. Kawai ɗaukar magana suka yi suka kai wani, ba su suka yi kazafin ba. Saboda haka mutum ya kiyayi wannan. Sannan as-sihir, dukkan abin da ya shafi bokanci, tsafe-tsafe, camface-camface da sauran abubuwa, shi ma wannan halaka ne. Ko me zaki samu, wallahi ba miji ba, in zaki samu duk mazan duniyan nan akan sihiri, kin yi asara idan kika je wa Allah, domin Allah madaukakin sarki bai yadda da wannan ba. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut. Zunubin sa zunubin wanda yake raba wato ma'aurata, mace da miji. Sannan Allah madaukakin sarki ce ba su da wani rabo komai kankantarsa a ranar lahira. Abubuwa da yawa Allah ya tattare ya faɗa nan gane da masu bokanci da sihiri. To wanda duk ya bi su, shi ma ya zama taɓaɓɓe irinsu. Domin ƙarar a hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man ata'arrafan aw kahina fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk matar da take bin boka ko take yadda da abin da yake, ta je ta tambaye shi wani abu ko ta gaya masa ko ya bata labari ta gazgata, ta kafirce ma abin da aka saukar manzon Allah, ma'ana ta kafirce wa Alqur'ani. Saboda haka mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu fita daga harkar bokaye, mu zama muna wato masu addu'o'i da dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan wannan sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da kuma gujewa ranar yaƙi, watawalli yawmuz zahafi. Ana yaƙi mutum sai ya gudu. Duk da aka ce a daidaita sahu za a yi yaƙi da wato waɗannan waɗanda suke kafirai ne ko mushrikai ne, waɗannan kuma jama'a ce ta muminai, kun fito a wannan sahun sai wani ya gudu, to in ya gudu ma bai gudu ba, domin ya faɗa cikin haɗarin mummunan zunubi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi ma yana ciki. To sai wanne ne ban faɗa ba? Da shirka, da kisan rai, da ƙazafi, da sihiri, da gudu. Tsammani da lada gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda matsayinsu da darajarsu da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ambaci haƙƙinsa, to sai ya ɗora da wato haƙƙin iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa bil walidaini. Dan haka haƙƙin iyaye ba ƙaramin abu ba ne, kada wani ya zama ko wata ta zama dan wani karatunki, dan wani takaddinki, dan wani matsayi da kika kai, dan kin zama mai faɗa aji, ki zamo wato ke ce babbar shaida da za a kalla a ce yau ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an talidal amatu rabbataha. Yau ga ki kina wulaƙanta iyayenki saboda kin samu wani matsayi, kada ki yi wannan. Saura guda ɗaya, ina ɗaliban kuke? Ku tuna mu. To sai akal malil yatim, shi ma wannan babban musiba ne, cin dukiyar marayu. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar marayu da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi Rago. Ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna miƙa godiya ga babban malama, Malama Ruqayyatu, da ta ansa gayyatan da aka mata. Bayan haka muna ƙara gode wa Malama Zainab, Amira na Da'awa and Relief Organization, wanda ba mu a tsarin timetable banda nan masallacin, muka gayyace su a lokaci ƙurarre kuma suka ansa mana gayya saboda ana tare da muhimmancin abun. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada, Allah ya sa mu kuma da muka saurara mu yi amfani da abun da muka ji. Allah ya maida gida, Allah ya maida kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Okay. Na'am, ga wayanda suke so su bibi lakcoci da tafsir ɗin da malama take yi, akwai a Facebook page ɗinmu na Da'awa and Relief Organization, sannan a YouTube channel kuma DRO TV. So idan mutum yana so ya kalli duka lekcocin da muka yi, mun je wajaje 17. So duka lekcocin da muka yi suna kai, sannan da tafsirin da ake yi a gidan Alhassan Mai Wake. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ladan abubuwan da muka yi daidai, wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Sannan kuma muna mata gyara, ba ni ce amiran Da'awa and Relief Organization ba, Amira bata samu isowa ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin.